In ta ce ba ta sa hoton kowa ba, mai ce mata dole sai kin sa? In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ai ba masu kallo ne suke magana ba.
Ake dan al'umma.
So kaga tana da ra'ayinta, su ma 'yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne, 'yan kallo za su iya decide, okay, to tunda ra'ayinki ne, mu kuma bai mana ba, bari mu haƙura da ki. In ta tsaya ra'ayinta, su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba, ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin ta da jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna.
Tambayan ne da na so na yi kenan.
Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba. Saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba. Saboda ni ma farkawa ne kawai na ga duniya ta hargitse saboda wannan abin. So abin ya bani, ya yi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana.
Zuwa ina?
I'm serious. Wallahi lazim na fara tattara kayana. Hakura mana.
Da saboda abin da yasa nace zuwa dole dai har yanzu duk wanda yake magana, na ƙara maimaita, ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to
Ba shi bane matsalan. Ba shi bane matsalan. Dan an ce Ali Nuhu, ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko?
Na'am.
Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai. Shi ɗin iya kiran nan da ake kawai abin da yake gani kenan, wani hali yake ciki ba wanda ya sani. Ni kadai na san halin da nake ciki. Kuma shekara da shekaru na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin kiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana kowa, ba sai na ba ƙarya zan ba maballanta na mutane sai ba gaskiya bane. A bayyana ga sunan kawai, in ka je ko yanzu ka je kai searching, za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media. A duk lokacin da na yi yunƙurin nuna damuwata, za a ce ba shi da haƙuri, shi ka ce shi kaɗai ne star, kullum maganan makiya kaza da kaza, saboda su suna gefe ba su san kuma ba, gani suke kawai kirkira nake yi. So kaga ka san abin da ake kira depression ko?
Damuwar da za ta durƙusar da mutum.
Yawwa, to ina tsammanin daga career ta zuwa yau na yi depression ya kai so 50.
Akwai magani?
Kaga ko zai wahala a ce ka yi depression ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni?
A'a.
Ni musulmi ne. Na ɗauki, na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai, wata rana zai fitar da kai. To wannan lokacin ni kamar cire na aka yi daga cikin duk waɗannan matsalolin, kawai aka tsame ni. Na koma gefe, na ji ni sakaiwa, saboda ɗan kallo ya gane cewa Adamu baya cikin kwanciyar hankali a cikin wannan masana'antar. An takura shi, an cuce shi, an zage shi, an mai da shi ba kowa ba, an yi kaza. Yanzu ɗan kallo ya nuna min cewa ni wani ne. Ka fahimta? So wannan duk a wannan matsalar da ta faru, na riga na san matsalar, inda matsalar ta taso ba ta yi girman da wannan za a yi ta wannan hayaniyan ba.
Sai kuma suka
To amma kawai Allah ne kawai ya kawo abin da ne kuka ne shekara 1 da shekara 10 zuwa yanzu. Allah duk ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya sa mutane suke yin biki na cire ni a cikin damuwa da nake ciki. Kuma sun cire ni. Dukka da wanda ke kallon mu, da wanda ya yi magana, da wanda bai yi magana ba ma, ina so in sani ce kun taimake ni saboda kun fitar da ni daga cikin wani yanayi na damuwa.
But stardom ɗinsu is not comparing. It's not comparing. Muna maganar stardom ne.
Zan yi tambaya.
It's not comparing. Bari in gama ba ta amsa. Kin san me yasa na ce miki ki daina haɗawa? Ali Nuhu da Adam A Zango. Kamar a ƙwallon ƙafa ne ki ce Messi, ki ce Ronaldo. To Ali Nuhu da Adam A Zango, akwai wasu abubuwa da Ali Nuhu ya iya a masana'antar Kannywood, Adamu sai ya jira. Akwai wasu abubuwa da Ali Nuhu ya iya wanda Adamu sai ya jira. Wanda Ali Nuhu sai ya jira.
Lallai ka yarda cewa
Magana da nake son in
Kin ga kamar bari mu koma ta ɓarayin acting.
Idan
Idan aka ce Ali Nuhu, Ali Nuhu zai fito a acting baba.
Yana masa kyau, role ɗin na masa kyau.
Kuma zai fito a yaro, role ɗin ya mishi kyau.
Bari ki ji. Kina ji? Amma Adam A. Zango zai iya fitowa a masaki. Idan ka kalla wani fim bayan duhu ne ko bayan mai wani fim da Adam ya fito a masaki, yana dalalar da miyo yana haka. Script ɗin ya daɗe a hannun Ali Nuhu, shi suka so su yi fim ɗin, ya ce masa ba zai iya role ɗin ba, role ɗin na Adamu. Ku kai ma baba wannan role ɗin, shi ne zai iya. Wanda Adamu yana zubar da miyo yana dalalewa. Akwai role irin billion role da Adamu zai hau character na daba, zai canja character ya maki acting. Wanda kin fahimta Hausa na?
Ah, tambayar da nake so
To akwai wayansu suna sane, akwai wasu abubuwa. Shi kanshi bayan laɓin fa yana cewa fa Adamu ba irin shi a Kannywood.
Ka taɓo mun inda nake so da ma yi tambaya akai, shine wanda akwai mutane da dama da suke faɗan cewa babu wanda ya tara abubuwan da ya tara.
Babu.
Ma'ana abin da yake a Kannywood.
Har yanzu bata kai daidai ta tambaye ni ba.
A ɓangaren shi Adam A. Zango, ɓangaren waƙa, acting ɗin da kake magana da kiɗa da wasu abubuwa da sauransu.
Babu abin da bai iya ba a Kannywood. Ya iya directing, ya iya producing, ya iya kiɗa, ya iya editing, ya iya waƙa, kuma jarumi ne shi.
To idan muka koma ɓangaren waƙa.
Kuma bari ki ji wani ɗaukaka na Adam A. Zango. Tun daga zamanin da kan Adamu ya fara acting, sai da ya riƙe Kano kaf. Kano ba producer irin shi. Duka Kano in ba shi ya ma kiɗa ba, waƙar ka ba za ta je ko ina ba.
To yanzu an tabo maka inda yake maka
Yakubu Muhammad.
Tambayar da
Yakubu Muhammad in zai zo gurin Adamu, kin san wani waƙan Adam Siyalo, Adam Siya, to Adamu ya ma waƙar shi wannan waƙar, Adamu ya ma waƙar.
Babu abin da nake so, Aisha, ina zuwa zan tambaye shi a ɓangaren waƙa. A mawaƙa da dama, tun da inda ka bamu labari kamar ka taso kusa har ka zauna gidan Adam A. Zango, kuma kai cikakken yaron sanin na hannun daman sa.
Har yanzu ma a gidan Adamu nake.
Haka ka san shi cikin mawaƙa da dama, ko kuma in ce al'umma suna maganan cewa Adam A. Zango yana yaran da yake tarawa mawaƙa da sauransu, yana amfani da wato kariyarsu, yana wasu abubuwa, wato yana danne su, ba zai maka fim ko kuma ya fito da kai waƙa ya ɗauka ya maka baka damar da zaka ɗaukaka ka kai wani matsayi da ake magana, sai dai ya riƙa amfani da wato iliminka da basirarka, shi na sama kullum shine jarumiya wannan.
Kamar yadda.